Ina Hairana? Na duba ko ina ban ganta ba a gidan nan.
Wace Hairana kuma? Banda Hairanan da ka ciwo mutunci ka sake ta ka kora ta gidansu.
Ke da Allah saurara da Allah, ban gane me yake nufi ba. Hairanan na kora gidansu?
Saki uku ma ka mata.
Dalla saurara min dalla. Ki ƙara maimaita wannan magana, kin ji ko? Ni ne zan yi wa Hairana saki uku? An ga miki mahaukaci ne ni? Ni ne zan sake ta? Dalla malama saurara mutane dalla, mahaukaciya dalla, baki san me yake cewa ba. Hairana!
Shikenan asirin fa ya karye. Yo Allah na. Tsugunna bata ƙare ba.
Na yi ma mahaifinku magana. Ya ce ba komai, za ku iya yin aure. Tunda haka kuke buƙata. Ba don komai ba, sai don kawai kar mutuncinsa ya zube a idon duniya. Don haka za mu jira lokacin da Hanifa za ta sauka. Daga nan sai a ɗaura aure.
Tabbas, na gode sosai.
Astaghfirullah. Astaghfirullah. Allah na tuba.
Imran.
Na mama. Assalamu alaikum. Ina wuni?
Lafiya lau. Ya haka na ganka a firgice kamar wanda ya tashi daga bacci?
Wallahi na zo ne na tafi da matata gida.
Kamar ya? Ya za ka ce wa yarinya ta tafi gida, ka koro ta daga gidanka ka sa ta taho gida, sannan kuma yanzu ka zo ka ce wai mu ɗauke ta mu baka ka tafi da ita saboda ba mu san ciwon ta ba?
Ita wannan Hairanar wace iriyan mutunci. Allah ya sa ka sama maimaita mata. Allah ya sa ka da na sani, amma dai idan wannan Imran ɗin suka sake mata irin wannan abun, Indiya ta sake dawowa ba za ta koma ba.
Tashi. Abin da nake son in faɗa miki, wannan masarautar da kike mulki ta wuce aiki yanzu.
Sauran ƙannanka na ga ya kamata Usman da Magaji, ya kamata a duba a ga a cikin kamfani akwai wani gurbi da ya kamata a saka su.
Ba matsala.
Wayyo Allah na shiga uku. Yanzu kuma me na miki?
Ai wannan shine hukuncin ki har na tsawon wata 2 a gidan nan.
Saboda jaka aka kawo miki? Saki ta duka na kamar wata jaka? Ko dan kin ga ina yin shiru.
Samira kenan. Kin ga wannan? Wallahi ƙaramin abin da na miki kenan. Ko barki ji in ga miki, kin ga idan har baki yadda da wannan hukuncin da na ɗauka ba, wallahi tallahi kamar yadda kika sa Imrana ya kore ni na bar gidan nan, wallahi haka zan sa ya kore ki. Idan kuma kin yi tantama, ina son ki idan Imran din ya fito ki tambaye shi ki ji.
Yanzu kana ganin matarka tana cin mutunci na tsakani da Allah da Annabi ba za ka iya cewa wani abu ba?
Ni ban gani ba Samira. Kai ki kai ni inda Allah bai kai ni ba. Yawwa, ni dai iya abin da na gani shine na ga mata na a tsaye suna tattaunawa. Kuma ke da ita kin ga duk mata na ne, da abin da na yi wanda ba daidai ba kin ga ai sai na tsallaka wani layin kuma ko? Ni zan tafi. Madami? Zan tafi.
To mu je sai in raka.
A'a, tsaya ki karasa aikin ki, ai na ga kina aiki ne mai muhimmanci na dai. Sai na dawo.
Har abada ko ina aka je da ni za na faɗa. Sassauci maganin su da inganci a cibiyar Sassauci. Babban daktan yana nan yana kula da duk jama'an nan.
A Sassauci, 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 Sassauci.
Sassauci maganin su da inganci.
A Sassauci, wani irin maganuka kuke bayarwa a daidai wannan lokacin?
Akwai sabon product ɗinmu mai suna Ubangidan Fita Kunya. Muddin muka haɗa maka kai amfani da shi, to ba kai ba samun saɓani kai da iyalinka.
Sai kuma wanne?
Sai kuma masu aikata aikin da Allah ya hana, wanda kullum muna faɗakarwa a kansa, to muddin ka san ka aikata, su ma idan muka haɗa musu magani za su samu lafiya bi iznillah.
Sassauci, wani irin taimako ka nema wa 'ya'ya mata, musamman masu rikicewar al'ada ko rashin haihuwa?
Akwai haɗi da muka yi musu tanadi na musamman wanda in aka yi amfani da shi za a samu lafiya.
Sassauci, wani irin tanadi kuka yi wa 'ya'ya mata a yayin al'ada waɗanda suke fama da ciwon mara?
Matsalar sanyi kenan, shi ma akwai magani ingantacce insha Allah.
Sassauci, muna buƙatar mu san guraren da ofis ofis ɗinku suke don al'umma masu buƙatar magungunan ku.
Muna da ofis Kano, Abuja, Lagos, Bauchi, Sokoto, Maiduguri da kuma garin Kaduna. Sa'an nan muna da ofis Nijar, Cote d'Ivoire, Saudiya da kuma ƙasar Benin.
Sassauci, akwai al'umma da dama da suke buƙatar magungunan ku, sannan bakku da ofis a garurrukan su. To ta ya za a yi su samu irin waɗannan magungunan cikin sauƙi ba tare da sun sha wahala ba?
Duk mai buƙatar maganinmu, muna tura maganinmu cikin ƙanƙanin lokaci. Duk ƙasar da kake ko garin da kake, za mu tura maka shi insha Allah.
Sassauci, mun gode.
Masha Allah. Masha Allah.
Wannan shine abin da muke buƙata kuma mun samu, alhamdulillah.